Zamani mu tashi mu je gona mu yi noma, arzikin mu na zamani, mata da samarin zamani, mu rungumi noman zamani, mu samu walwala fanni fanni. Saraki da 'yan boko na haɗa, mata da maza kuma duk na daɗa, domin tabbas noma shine hanyar arzikin mu na zamani. Ayi noma. Noma babban al'amari, cikin sa akwai tarin sirri. Mu je gona bayan kari, mun girba za mu fari. Ayi noma, noman zamani, Arzikin zamani,
Nace ayi noma. Ayi noma.
Wannan haka yake, noma arzikin zamani.
Ga mu ɗauke da shirin noma arzikin zamani wanda kamfanin Moving Image Limited ya shirya kuma babban bankin Najeriya CBN ya ɗauki nauyin kawo muku.
Ga tsokacinmu na yau.
Alhamdulillah, kafin dai man fetur ɗin akwai hanyoyi da yawa, misali harkar gona, misalin harkar ma'adanai, wanda Najeriya da irin ƙasashe irin namu masu tasowa da shi suka dogara da shi. Sai kuma yanzu an shiga zamani na ƙere-ƙere da ai harka ta kwamfuta ana sauransu, wanda duk suna kawo ƙasa ci gaba. Amma kamar ƙasashe irin namu, dama a harkar gona da ma'adanai dama shi ya kamata a ce a mai da ƙarfi a kai. Don su kansu ƙasashen da suka ci gaba kusan da shi suka fara, da ma'adanai da gona nan su ne suka zama kamar stepping stone, abin da suka taka har suka zo matsayi na ƙere-ƙere da sauransu. Saboda a akasarin al'ummarmu dama abin da suka dogara da shi ne harkar noma ɗin nan. So kafin mutum ka koya masa wani ƙere-ƙere, kafin ka koya masa wani tone-tone, ga in ka duba abin da ya saba da shi, ka gyara shi, ka kyautata shi, kaga za ka ƙara masa ƙarfin ƙwarin gwiwa, shi ma ya samu ya riƙe kansa, kuma abin da ake samu nan shi ma zai taimaka gaba ɗaya ƙasar ta ci gaba.
Masu kallonmu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na noma arzikin zamani. A cikin shirin namu na yau za ku ji mu ɗauke da tattaunawa akan faɗaɗa hanyoyin bunƙasa tattalin arziki, sannan kuma za ku ji mu ɗauke da rahoto na musamman. Daga nan kuma za mu kai don tattaunawa da Malam Yusuf Umar Yakasai, sannan mu ƙarƙare shirin sashenmu na warware zare da abawa.
To rahotonmu na musamman ya zo daidai da tsokacinmu da muka samu daga bakin Profesa Muhammad Awal Hussein, wanda yake aiki a tsangayar koyar da aikin gona na Jami'ar Bayero, wanda ya ɗora mu akan babban ƙadami na kan cewa Najeriya ba ta da wata mafita da ta wuce ta rungumi aikin gona a matsayin hanyar da za ta fito da Najeriya daga halin da ta samu kanta na taɓarɓarewar tattalin arziki. Bayan jin tsokacin namu daga bakin shehin malami Profesa Muhammad Awal Hussein na Jami'ar Bayero, sai kuma shirin naku na noma arzikin zamani ya tafi wato domin jin ra'ayin 'yan Najeriya ko ya zo daidai da nasa ko kuma saɓanin haka. Da farko mun shiga gonakin shinkafa na yankin ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano, ƙaramar hukumar da ta shahara tsawon lokaci wajen noman shinkafa a ƙasar nan, domin jin ra'ayoyin waɗansu daga cikin manoman shinkafar da sauran mutane da suka ba da wato gudunmawa ga wannan shiri da muka yi da su.
Ni suna Sallau Aminu Kura, Kofar Yamma. Eh, ai kullum idan gari waye, tun daga mun fito daga sallah asuba, to aikin kenan. Mu shiga wannan area, muna da gonaki daban-daban a gurare daban-daban. Haka mu je nan, mu je nan, da yake da gyara mu tura a je a yi gyara. Noma ita ce sana'ata, amma ina haɗa da kasuwanci. Ai noma ita ce sana'a tun fil azal. Noma shine sana'ar da kowanne ɗan adam zai dogara da shi. Saboda nan ake samun abubuwa daban-daban. Tun daga lokacin wannan gwamnati ta fara ta Buhari, ai mun ga alama, tun da da can dama noman da shi aka dogara. To daga baya ne da siyasa ta shiga sai suka dogara da mai. Mai ko ba abin dogaro ba ne. Yanzu da aka dawo dan wannan tazarar shekara 2 ta Buhari, gashi an samu canje-canje da yawa. Saboda gashi kayan amfanin yana tsada. Da buhun taki ɗaya in ka sai da amfanin gonarka ba zai sai maka buhun taki ɗaya ba, amma yanzu aka sai da buhu ɗaya na amfanin gona za ka sai taki biyu. Saboda haka wannan mu ba ƙaramin ci gaba ne a gurin mu ba. Saboda haka babu shakka dogaro da noma shi yafi komai.
fiye da duk wani kaya da ka sani a ƙasar nan.
Jihar Kebbi kullum sahiya mota 50 na hita tebur mai ɗaukar ton 30 da shinkafa. Idan ka je kamfanin Wabcot da kamfanin Labana, duk jihar Kebbi suke ba su shinkafa. Sannan akwai wani kamfani a Kano ana ce mishi Umza. A halin yanzu, kamar da na gaya maka da farko, in ka tafi kasuwan nan, shinkafa da ana sayan ta 11,000, 10,000, yanzu saboda shinkafa ta yi yawa ta dawo 9,000. Ya nuna cewa manoma sun samu arziki ƙwarai da gaske. Da manomi abin da yake samu ga hekta yana samun ton 2, ton 3. A halin yanzu a jihar Kebbi, saboda nizamin da manoma sun ka ta tsaye, ana samun har ton 7 zuwa ga hekta guda.
Ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ce kowa ya koma gona. Kaga harka gona ta fi kyau, don yanzu musamman gaskiya lamuran gona, kayan gona suna ɗan abin nan, suna amfani sosai ga manomi. Saboda kaga kawar yanzu ƙawata yana iya noma kunya kusan 50, 60, zai samu alheri mai yawa. Sanadin wannan yana iya sarrafa su, Allah ya ɗaukaka shi.
Sunana Ibrahim Yusuf Abdullahi Kura, wanda aka fi sani da na Maimuna. To, Allah ya kawo mana baƙi 'yan jaridu suna cikin ƙaramar hukumar Kura, wacce ta shahara da noman shinkafa, noman damuna, noman rani iri-iri, wanda duk jihar Kano babu kamar ta. Nakan noma shinkafa, nakan noma tumatir, nakan noma albasa daidai lokacin kowanne. To kafin hawan mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ƙara masa lafiya, nan duk gaba ɗaya babu nan inda na nuna muku ɗin ba a yin noma. To yanayin zuwansa, kamar boda da ya rufe, to shine kayan gona, amfanin gona suka yi daraja sosai, shine kuma kowa da kowa ya dawo gona. Yawanci maragun ma da suke toshewa yanzu gaba ɗaya ma ana gyaggyara su, ana yin noman shinkafa a ciki. Wannan shine ci gaban da aka samu na hawan mulkin Janar Muhammadu Buhari tsawon shekara 2 da muke ciki. Ɗan tsawon shekara 2 nan da muka gani na Janar Muhammadu Buhari, to gaskiya an samu ci gaban noma na shinkafa da ma sauransu, saboda amfanin gona ya yi daraja sosai.
Sunana Ibrahim Muhammad Mota, jami'in hulɗa da jama'a na kasuwar abinci da ke Dawanau. To ni sana'ata ina sayar da masara ne. Ina zuwa kasuwanni in siyo ta, sannan in kawo wannan kasuwar tamu ta Dawanau. Abin da ya shafi Katsina, Kaduna da kuma Gombe da Adama da dai sauran guraren da yake a cikin arewacin Najeriya haka. Ka san kasuwar Dawanau ana kiranta kasuwar abinci ce ta duniya, wadda kuma take a nan garin Dawanau, a kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a kuma jihar Kano, a arewacin Najeriya. Ai kasuwar da aka ce ta duniya ce, baka tunanin yanke adadin mutanen da suke zuwa su siyo, don muna yin kasuwancin nan tsakaninmu da dukkanin ƙabilun da ke cikin jihar nan gabaki ɗaya. Kuma in kai tunani za a ga cewar tunda an ce international ne, ai baƙin da suke zuwa ma ko daga kowane ɓangare, daga Afirka da ɓangaren nashiyar Turai da Asia, ko ina ana zuwa a yi, kana tsintar kanka da kowane baƙo ma ka yi kasuwancin nan tare da shi, tunda ka riga ka fito. Saboda ba wai sai wanda ka sani ne zai zo ba, kuma baka iya ƙiyastawa ko adadi. Duk abin da aka ce maka kasuwa ce ta kullum kullum, to akwai bambanci da kasuwar yau ta ci gobe kuma bata ci ba ko sai sati. Kaga mu kullum tattare muke da baƙi. In ka dubi kasuwar nan cike take da ɗan adam, kuma kowanne yana zuwa ya sai irin kalar kayan abincin da ya ga dama a wannan. Duk abin da ake noma shi a ƙasar Hausa ko a nan abin da ya shafi arewa, to babu abin da ba a sayar da shi a wannan kasuwa tamu mai albarka. Kaga idan wani bai zo don masara ba, zai zo don wani ɓangaren nau'in kalar kayan abincin da ake sayarwa a wannan kasuwa.
Shi kuwa Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kwalwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar abinci ta duniya da ke Dawanau a jihar Kano, ya ce ko shakka babu idan 'yan Najeriya su rungumi noma a matsayin hanyar faɗa tattalin arziki a ƙasar nan, to Najeriya za ta bunƙasa fiye da yadda ake zato.
Ai ba dan kan in ce ba a inganta ma noman ba, da gwamnati ta inganta noman sai mai addu'a ma yadda ake mana barazana ya kafe gaba ɗaya ma kowa ya huta. Mu mu zama cikin taitayinmu da hankalinmu, tunda mu Allah ya ba arzikin da ake tunƙaho da shi, tunda baka taɓa jin an ce an daina noma ba a duniya tunda Allah ya yi Ƙasar noma ake noman nan, kuma noman nan shine babban arzikin da kowa ya kamata ya ta'allaka da shi. Musamman a bara an shiga wani yanayi wanda aka samu matsaloli na babu, kuma aka samu matsala ta taki. Amma duk da haka an yi noman, kuma Allah ya ba da amfanin ninkin fiye da yadda ma ake zato. Kuma na bana ma muna sa rai, kuma yadda mutane suka kula cewa noman nan shine gaskiya. Yanzu akwai ko a nan bayan mu da yake akwai gonaki haka, yanzu babu wata gona ma da ta yi saura. Duk inda ka je ma ka ce kana neman aro, za a ce ma ai wani ya kama wannan gona, saboda yanayi da aka shiga na tsada. Mutane sun raja'a, hankalinsu ya koma gona. Kuma abin alfahari, baran nan ko banan nan 'yan mutanen ƙauye da suka noma, kusan yadda muke jin labari kuɗin aikin hajji ma gaba ɗaya manoma ne suka fi kowa biya, kuma suna murna da wannan riba da suka samu a harkar nan ta su. Suna cikin farin ciki da wadata, tunda daman abin baya daraja, kuma abin ya zo yanzu yana daraja, yana kima. To kaga don haka sun samu tagomashi. Sannan kuma kaga kamar maganar shinkafa da ake yi, tamun nan da muke siye ta gida ta fi lafiya, ta fi inganci, kuma za ka ci abinci wanda yake na shekarar ne, ba wai wannan ya daɗe a sito ba kuma ya fara ƙwari ko ya lalace ko kuma ma baka san sannan aka yi shi ba. Kuma gashi daɗin shinkafar tamu ta kuma ta baturen daɗi.
Daga ra'ayoyin da muka saurara, kusan kowa ya yi amanna cewa mafitan Najeriya ta ta'allaka ne kawai akan aikin gona, daidai da manufar gwamnatin tarayya na bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tamu.
Kamar yadda muka habarta muku, ga tattaunawa da Gambo Ahmed Mustapha ta yi tare da Alhaji Yusuf Umar Yakasai.
Salamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a zaurenmu na tattaunawa na shirin noma arzikin zamani. Yau ma cikin yardar Allah muna tare da wani babban bako wanda za mu tattauna da shi, wanda yake shine Alhaji Yusuf Umar Yakasai, tsohon mataimakin shugaba na cibiyar kasuwanci, ma'adanai da masana'antu ta jihar Kano ɓangaren harkar noma, kuma manomi mai zaman kansa. Mune maka barka da zuwa.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Yanzu muka duba muka yi la'akari da yadda farashin man fetur ya faɗi a wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma ƙasar duniya. Waɗanne irin hanyoyi kake ganin ya kamata Najeriya ta bi wajen farfaɗo da tattalin arzikinta?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya ta samu kanta ne a cikin wannan hali da take ciki a yanzu sakamakon watsi da ta yi da tsare-tsarenta da ta ɗauko tun daga lokacin da ta samu 'yancin kanta.
Haka ne.
Saboda haka a wancan lokaci in mun duba za mu ga cewa shugabanninmu na farko sun yi ƙoƙari su bullo da wasu hanyoyi da Najeriya za ta zauna da ƙafafunta.
Haka ne.
Musamman kan cewa a Sir Ahmadu Tafawa Balewa, wanda yake samu kansa a matsayin Prime Minister a wannan lokaci, kowane ɓangare uku da muke da shi na Najeriya, wato ɓangaren arewa, kudu,
Masa lokaci. Da yammaci.
yammaci, duk gabaki ɗayansu kowanne sun ɗora kansu, sun tsara wa kansu hanyoyin da za su ci gaba. Mun duba ɓangaren kudancin ƙasar nan, ɓangare guda ya mai da hankali kan ilimi kawai a wannan lokaci. Ɗaya ɓangaren shi kuma sun mai da hankali kan harkokin ma'adinai da sauransu. Mun san cewa ƙasar Inyamurai suna da harkar kwal da wasu abubuwa da suke ganin cewa in suka yi exporting za su ci gaba da ci albarkatun ƙasa.
Ake samun albarkatun ƙasa.
To mu a nan arewa, shugabanninmu a lokacin Sardauna da sauransu suka mai da hankali kan harkar noma. Sun taimaka matuƙa da gaske akan wannan lokaci, kuma da ɓangaren ilimi, wanda noman nan ba zai samu ba sai da ilimi, sai kana da iliminsa.
Haka ne. Sai kana da ilimi. Haka ne.
To kusan farkon ma'aikata ta bincike kan harkar noma a arewa aka yi ta, wacce ke Zaria.
Haka ne, wadda take Zaria.
Saboda haka ina ganin cewa a yanzu da muka samu kanmu a cikin wannan hali, yadda wayancan abubuwan ne da aka fara da farko ba a ci gaba da su ba, ba a ɗora a kai ba, aka ajiye su, da muka samu mai kuma muka watsar da komai, shi yasa muka samu kanmu a cikin wannan hali.
Samaru. Aka ajiye su. To yanzu da muka samu matsala da harkar man fetur ɗin nan da ya faɗi ƙasar wanwar, me mafita?
Mafita shine mu koma kan harkar noma, saboda shi noma yana da wato fannoni daban-daban da zai kawo ci gaba a ƙasa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Ta harkar noma za ka samu abin da za ka sarrafa, ka kafa masana'antu, ka samar da aikin yi.
Haka ne.
Ta harkar noma za ka ciyar da jama'arka.
Ta harkar noma zai kasance kuma ka samar da abin da zaka tura ƙasar waje, ka samu kuɗi da zaka yi wasu abubuwa.
Dawo da shi cikin ƙasar gidanka.
Saboda haka ba abin da ya fi illa mu koma kan harkar noma.
To shin da akwai wasu dabaru na zamani da kake ganin ya saka za a rungumi wannan harka ta noma?
Kwarai ko akwai. Duk ƙasashen duniya gabaki ɗaya da nahiyoyi daban-daban suna da tsare-tsare da suka ɗora a kansu. In mun duba ƙasar Turai, in za mu iya kwatanta kanmu da su, suna da tsari da suke taimaka manomansu. Me abin da suka ɗora? Suna sun wani abu da ake kira CAP, wato Common Agricultural Policy, wanda duk ƙasashen Turai suke amfani da shi. Wannan Common Agricultural Policy shine ya nuna kan cewa manomi ka sa shi ya zauna a gona ya ci gaba da noma. Su ita kuma hukuma ta ƙayyade kan cewa wannan gonar taka ta san da ita, ta kuma tana baka kuma wani tallafi da zai sa kar ka bar gonar. Ya kasance duk abin da wani abu da zai taimaka maka da misali takin nan da ake magana, mashin, wato injina da
Haka ne. Kayayyakin amfanin gona.
amfanin noma da sauransu, za a samar da su ta hanyar da ba zai zama maka da tsada ba. Sannan kuma bayan wannan, in ka yi noma, gwamnati za ta saya.
Haka ne.
Ta yi garantin cewa duk abin da ka noma za ta yi garantin ɗinka, ta baka abin da za ka ci gaba da noman ko da baka sayar a lokacin ba. To wanda yake kaga a nan, sannan kamar muka dawo nan Afirka kuma, kamar su South Africa, su suna da wasu abu.
Saboda lokaci, ko za mu tsaya a kan gida Najeriya?
To kan gida Najeriya mun samu kanmu kan inconsistency, wato kan rashin ɗora hankalinmu akan abu guda mu zama mun ci gaba da shi. Wato muka dawo nan kusa, gwamnatin baya kafin wannan gwamnati da ta shigo a yanzu, wato gwamnatin da ta shuɗe a baya, ta fito da wani abu da ake cewa ATA, wato Agricultural Transformation Agenda, wanda shi kuma wannan abin da yake addressing kan cewa kawai a ya za a bunƙasa aikin noman ba tare da tanadi ta yadda manoman in sun noma ya za a yi da shi ba.
Haka ne.
Saboda haka an samu bumper harvest, ba wani abu yadda za a yi da shi.
Haka ne. Haka ne.
To ita kuma wannan gwamnatin ita kuma ta yi identify ɗin wasu abubuwa guda biyu, cewa tana son ta bunƙasa wasu fannoni na noma, na abin da za a noma, wato kamar su shinkafa, alkama, masara, kifi da makamantansu.
To kuma wannan gwamnati mai ci fa?
Sannan kuma ta identify ɗin wasu abubuwa da za ta tura ƙasar waje don ta samu amfanin kuɗaɗen shiga, kamar su kafi, kashu da sauransu.
Kuɗaɗen shi. To alhamdulillah. To lokaci ba zai bar mu ci gaba da tattaunawa ba, sai a nan mu ce madalla mun gode, amma za mu waiwaye ka wani lokaci insha Allah.
To insha Allah, to na gode.
To madalla mun gode.
Madalla.
Jama'a, a huta lafiya.
A ci gaba da shirin namu, ga Halir Adamu Gwangwazo ɗauke da rahoton namu na yau.
Warware zare da abawa.
Warware zare da abawa don mu samu fahimtar ayyukan Babban Bankin Najeriya, wato CBN.
Babban Bankin Najeriya wato CBN ya himmatu wajen zuba jari a muhimman ɓangarorin tattalin arzikin Najeriya, musamman aikin gona, don bunƙasa abincin da ake samarwa a cikin ƙasa da samarwa matasa ayyukan yi da kuma rage facaka da kuɗin ƙasashen waje. Matakan da bankin CBN ya ɗauka a wannan ɓangare sun haɗa da samar da rance a ƙarƙashin shirin noma don riba da buɗe wani asusu na musamman domin ba da rance ga manoma da masu kiwon dabbobi da kifi da kaji da masu sayan kayan amfanin gona su sarrafa domin sayarwa ga masu buƙata. Haka kuma CBN ya fito da wani sabon shiri da ya samu gagarumar nasara, wato shirin Anchor Rice Program, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar a jihar Kebbi. Shirin ya ba manoman shinkafa rance domin wadatar da ƙasa da shinkafa kuma a rage shigo da ita daga ƙasashen waje, kamar yadda za a hana kashe kuɗin Najeriya da ke cikin asusun ajiyarta na ƙasashen wajen. Wannan gagarumin shiri mai ba manoman shinkafa rance a cikin watan Nuwamba na 2015 ya amfani ƙananan manoma fiye da 600,000 a duk faɗin ƙasar nan, tare da masu casar shinkafa da masu sarinta domin sayarwa ga al'umma. A ƙarƙashin shirin na Anchor Rice Borrowers an ware naira biliyan 40 daga cikin naira biliyan 220 da ke cikin asusun bunƙasa noma na ƙasa, wanda aka rarraba manoma rance mai sauƙin samu da biya. Daga lokacin da aka fara shirin zuwa 31 ga watan Maris na 2015, bankuna daban-daban sun ba da rancen naira biliyan 33 da miliyan 34 ga ƙananan manoma da yawansu ya kai 100,000.
146,557 a jihohin ƙasar nan guda 21. Manoman sun noma amfani mai yawan gaske a gonaki masu girman hekta 180,018. Kazalika, Babban Bankin Najeriya wato CBN ya bullo da shirin tallafa masu ƙananan masana'antu, musamman manoma, na samun rancen bunƙasa sana'o'insu ta tsarin bada jinginar kadarorin da suka mallaka, kamar kayan amfanin gona da motoci da na'urori. Wannan shiri na haɗin gwiwa ne tsakanin Babban Bankin Najeriya CBN da cibiyar hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasa da ƙasa wato International Finance Corporation IFC. Dukkan alamu sun nuna yadda Babban Bankin Najeriya CBN ya himmatu wajen farfaɗo da tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Sannan bankin ya tanadi abin yi lokacin da tattalin arzikin ƙasar nan ya farfaɗo da dukkan masu ruwa da tsaki a kowane fanni. Kuma CBN na kira ga 'yan Najeriya da su koma gona domin wadata ƙasa da abinci da samar da aikin yi ga ɗimbin matasanmu da kuma bunƙasa masana'antun sarrafa kayan amfanin gona. Shirin noma arzikin zamani ƙudiri ne na tallafawa Babban Bankin Najeriya wato CBN domin cin burin manufofin da aka zayyana a baya. Allah ya ba duk masu sauraronmu damar ba da tasu gudunmawar.
Warware zare da abawa.
Warware zare da abawa don mu samu fahimtar ayyukan Babban Bankin Najeriya wato CBN.
To masu kallon mu, a shirin namu na yau kun dai ji yadda muka tattauna akan hanyoyin farfado da tattalin arzikin ƙasa. Kun kuma ji Halliru Adamu Gwangwazo ɗauke da rahoto na musamman. Sannan kun ji yadda Gambo Ahmed Mustapha ta tattauna da Alhaji Yusuf Umar Yakasai. Mun kuma karkare muku shirin a yau da shashinmu na warware zare da abawa. Wannan kuma shi ya kawo mu ƙarshen shirin namu na yau. Sai ku tara mako na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na noma arzikin zamani.
Noma arzikin zamani, mu tashi mu je gona mu yi noma. Arzikinmu na zamani, mata da samarin zamani, mu rungumi noman zamani, mu samu walwala fanni fanni. Saraki da 'yan boko na haɗa, mata da maza kuma duk na daɗa, domin tabbas noma shine hanyar arzikinmu na zamani. Ayi noma. Noma babban al'amari, cikin sa akwai tarin sirri. Mu je gona bayan kari, mun girba za mu fari. Ayi noma, noman zamani, ayi noma, arzikin zamani,
ayi noma. Wannan haka yake, noma arzikin zamani.